النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a yau Asabar 12 ga watan Ramadan, haka ne ko? 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Alƙawalin haɗuwar mu a yau za mu tattauna ne akan wani mawdu'i mai muhimmanci, shine as-sabru alal bala. As-sabru alal bala. Wato haƙuri dangane da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ka iya jarrabar bawa da shi na wani bala'i. Wannan mawdu'i yana da muhimmanci musamman a daidai wannan lokaci da muke ciki. Allah maɗauki cikin sarki cikin hikimarsa ya halicci bayi domin ya jarrabe su. Ya faɗi haka a cikin littafinsa. Ya ce, Allah zai khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji ta'ala shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku, ya bayyana wane ne cikin ku ya fi kyakkyawan aiki. Sannan kuma ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Lalle kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, sannan muna jarrabar ku bil khairi da alkhairi, sannan ko muna jarrabar ku da kuma sharri, wato kishiyar alkhairi, fitnatan, duk wannan jarrabawa ce daga gare mu inji Allah. Wa ilaina turja'un, ya zuwa gare mu za a maishe ku. Akwai ayoyi masu ɗumbin yawa cikin Alkur'ani mai girma da suke jan hankalin mu dangane da haƙuri. Sannan kuma akwai hadisai masu ɗumbin yawa cikin hadisan manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suke jan hankalinmu dangane da haƙuri. Domin kar in tafi da mu nesa, dai in kusanto mana da laccar, sai na zaɓi littafin Riyadus Salihin, na zaɓo waɗansu hadisai daga cikinsu waɗanda su zan mayar a matsayin matashiyar maganar mu. Hadisi ɗaya ɗaya har 13, kuma kowane ɗaya zan ambace shi da lambarsa, domin kowace ɗaya daga cikinku idan ta koma gida za ta iya komawa kan littafin don ta fahimci hadisin yadda yake. Bayan ayoyi da Malam Imamun Nawawi ya yi wa babin asabaru kwalliya da su a farkon babin, ayoyi na Alkur'ani mai girma, ya kuma kawo hadisai. To waɗannan hadisai ne zan zaɓo waɗansu daga ciki sai mu mayar da su a matsayin matashiyar maganarmu. Daga cikin ayoyin da ya kawo akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wannan aya ita ce aya ta ƙarshe a cikin suratu Ali Imran. Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suke yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku rinka yin takara ta koyon haƙuri tsakaninku da juna, wa rabitu, ku yi abin da ake kira arribat. Arribat yana ɗaukan ma'anoni, daga cikin su akwai ma'anoni guda biyu. Ma'anar farko ta ribat, tsare kan iyakar ƙasa, tsaron iyaka inda ake tsammanin cewa abokanan adawa na iya biyowa ta wajen su kawo hari don su yaƙi ƙasar. To dukkan mutumin da ya je ya ɗauki makami don tsare iyakar ƙasa, ana ƙirga shi a cikin mutanen da suke yin ribati. Shine Ubangiji ta'ala ce wa rabitu. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin ma'anan ribati yin alwala ta sallar farilla kafin lokacinta, ya zanto kai ne kake jiran sallah, ba sallah ce take jiran ka ba. Manzon Allah ya bayyana wannan da sunan ribati. Da haka ya ce Ubangiji ya ce wa rabitu.
Sannan ya ce wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku tsoraci Ubangiji subhanahu wa ta'ala domin ku rabauta gobe kiyama. Lafazin alfalahu idan an ce la'allakum tuflihuna a duk inda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma yana nufin tsira daga azabar Ubangiji da dacewa da gidan rahamarsa. Duk wanda aka ce aflaha ko aka ce yana cikin muflihuna, to abinda ake nufi ya tsira daga azabar Ubangiji, sannan kuma ya dace da gidan rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta yi umarni da abubuwa kamar haka. Abu na farko, haƙuri, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru. Sannan abu na biyu, almusabara wa sabiru. Abu na uku, arribati wa rabitu. Abu na huɗu, taqwa, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Daga nan aya ta gaba da ya kawo jerin ayoyi ne da ke cikin suratul Baqara, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe su da cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal anfusi was thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Wala nabluwannakum, lalle za mu jarrabe ku, za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, firgici. Idan an ce tsoro, wato kenan rashin zaman lafiya a ƙasa ko rashin cikakken tsaro a ƙasa, ta yadda mutum yana gida ya shiga ya rufe ya kulle ga mai gadi, amma hankalinsa ba a tashe yake ba sai gari ya waye. Ta yadda idan mutum ya kama hanya daga wani gari zuwa wani gari, tafiyar kilomita 100, 150, 200, hankalinsa baya kwanciya sai in ya ga ya je garin da ya nufata. Idan ya ba da labarin ya taho, su waɗanda zai je garin su hankalinsu baya kwanciya sai sun ga ya iso lafiya. Su waɗanda ya bari hankalinsu baya kwanciya sai sun ji an ce ya isa lafiya. To wannan wani abu ne na tsoro. Wannan jarraba ce daga cikin jarrabar Ubangiji, ya jarrabe mu da lalacewar harkokin tsaro a ƙasar mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, sannan wal ju'i, za mu jarrabe ku da wani abu na yunwa. Yunwa na nufin ƙarancin amfanin gona, ƙarancin abinci, ko kuma ya zanto cewa ga abincin ana samu amma farashinsa ya yi yawa, ya yi tsada da yawa ta yadda talaka baya iya siya. A da talakawa suna tattaunawa ne akan cewa kwanan gero kaza ne, kwanan masara kaza ne, amma a yanzu ba kowa ne ke da sukunin ya sai kwanan gero ko kwanan masara ba. Mutane galibi sukan bayar da kuɗi ne a sayo musu gwangwanin madara guda ko na shinkafa ko na wake ko na masara don su sarrafa a gidajensu. Wannan wani abu ne na yunwa, na ƙarancin abinci ko kuma ƙarancin kuɗi a hannun jama'a. Shine bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwal. Ubangiji ta'ala ya ce za mu jarrabe ku kuma da tawaya na dukiya, koma bayan tattalin arziki, ci bayan dukiya, karewar harkokin kasuwanci, duk wannan yana daga cikin tawaya ta dukiya. Wal anfus was samarat, sannan za mu jarrabe ku da tawaya ta al anfus, rayuka, yawan mace-mace, mace-mace a sakamakon girgizar ƙasa, ko mace-mace da yawan mutuwa a sakamakon ambaliyar ruwan sama, ko a sakamakon gobara, ko a sakamakon fada na addini, ko a sakamakon fadace-fadace na ƙabilanci, wanda hakan zai bayu zuwa ga rashin rayuka masu ɗumbin yawa. Wasamarat, sannan za mu jarrabe ku da lalacewar amfanin gona, shine as-samarat. Dukan waɗannan al'amura Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce zai jarrabe mu da su. Jarrabar mu da waɗannan al'amura kila ya zanto lokaci guda, kila ya zanto a lokuta daban-daban, kila ya zanto a wata nahiya ta duniya an jarrabu waɗansu da wannan, a wata nahiyar kuma an jarrabu waɗansu da wancan.
Ko a haɗawa mutane duka, ko a jarrabe su da wani kaso na waɗannan matsalolin. Kowace ɗaya daga cikin wannan in an jarrabi mutane da ita matsala ce, ballantana kuma in an jarrabe su da su gaba ɗaya. Sai Ubangiji ce wa Bashir sabirin, kayi bushara ga masu haƙuri. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su masu haƙurin nan su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, qalu sai ka ji sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mu mallakar Ubangiji ne, bayi ne nashi, wa inna ilaihi raji'un, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato masu haƙuri cikin bayi su ne wanda lokacin da ɗaya daga cikin waccan musibu ta sauka a kansu, babu abin da suke furtawa da bakinsu sai yawan maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ladabi na addinin musulunci game da dukkan wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da wata musiba, ko rashi, ko hasarar kuɗi, ko kowace irin matsala da za ta fuskanci mutum, ko dukan wani abin da ke bakanta rai, ko dukan wani abin da ke sosa zuciya. Babban abin da ake so ka ce ko ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ulaika, lalle masu irin wannan din, alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, lalle suna da yabo na musamman daga wajen ubangijinsu, sannan suna da rahama. Ubangiji ta'ala ya yi musu tanadin rahama ta musamman daga gare shi. Wa ula'ika humul muhtadun, kuma irin waɗannan su ne shiryayyu. Umar dan Khattab, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce dukkan mai haƙuri yana da riba guda uku, wanda wannan aya ta yi bayani. Abu na farko as-salawat. Wannan salawat din malamai sun fassara shi cewa shine sana'ullahi subhanahu wa ta'ala alla abdi fil mala'il a'la, yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yabi bawa a fadarsa ta mala'iku. Ubangiji ta'ala ya ambace ki a cikin mala'ikunsa yana mai yabanki da sunanki a sakamakon haƙuri da kika yi da wata musiba da Allah ya ɗora miki, ko ta rashin ɗa, ko ta rashin miji, ko wani abu makamancin haka, a sakamakon wata matsala, a sakamakon rashin mahaifi kowa, a sakamakon rashin mahaifiya. Wannan shine salawat da Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Ubangiji ta'ala zai ambaci bawa a fadarsa ta mala'iku, wane lalle ya cancanci yabona, wane ko wance lalle ta cancanci yabona. Ubangiji ta'ala zai ambaci bawa a fadar mala'iku, mala'iku ma su maimaita sunanka, sunanka ko sunanki ya gudana a bakinsu akan harshensu. Wannan abu na farko da mutum zai samu kenan na riba a sakamakon haƙuri. Sannan kuma wa rahma, mutum zai dace da rahama ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya yi masa tanadi na rahama, ya yi masa tattali na rahama. Sannan kuma abu na uku, wa ula'ika humul muhtadun, irin waɗannan su ne bayi waɗanda Allah ya shirye su. Lalle dukkan wanda ya zama mai haƙuri yana daga cikin bayi da Allah ya shirye shi. Wadda duk ta zama tana daga cikin masu haƙuri, to tana cikin bayi waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shirye su. To wannan aya ta nuna nau'ikan abin da Allah ke jarrabar bawa da su. Su ne wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Sannan kuma ta nuna me ya kamata bawa yayi idan an jarrabe shi, shine bawa yayi haƙuri, a zuciya yayi haƙuri. Abu na farko kenan. Allah ce wa Bashir sabirin. Sannan abu na biyu, a baki kuma yayi wata ibada, shine maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ayar kuma sai ta faɗi sakamakon mutum, ga abin da Allah zai jarrabi bawa da shi, ga abin da ya kamata bawa yayi, ga kuma sakamakon da zai samu a wajen Allah. Wannan hikima ta Alqur'ani mai girma kenan. Abin da Allah zai jarrabi bawa dangin waɗancan musibu, abin da ya kamata bawa yayi al'amura guda biyu. Abu na farko yana da alaka da zuciya, shine haƙuri, yana da alaka da zuciya. Abu na biyu yana da alaka da harshe, shine maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma Abinda zai biyo baya shine sakamakon da Allah ya yi tanadi wanda ya ambace shi cewa ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sannan Ubangiji ta'ala ce wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Lalle za mu jarrabe ku. Kalmar za mu jarrabe ku ta zaɓi kowa da kowa, ta shafi kowa da kowa, ta shafi namiji, ta shafi mace, ta shafi malami, ta shafi wanda baya da karatu, ta shafi dan binni, ta shafi dan ƙauye, ta shafi wayayye, ta shafi ba gidajen mutum. Wala nabluwannakum ta shafi zaɓaɓɓun bayi irin annabawa da salihan bayi da waliyai da mutane na gari, ta shafi wanda yake kangararre daga cikin mutane, fanɗararre daga cikin bayin Allah. Duk kalmar wala nabluwannakum ta shafe mu. Dan Allah rantsuwa yayi, wallahi sai mun jarrabe ku. A nan gurin kin ga babu yanda za a yi ki fice daga ƙarƙashin wannan jarraba ta Ubangiji, ba yanda za a yi in yi wata dabara da zan kauce wa wannan jarrabawa da Ubangiji ta'ala ya rantse kan cewa zai jarrabe mu. Wala nablu wannakum hatta na'lamu al-mujahidin minkum, dan mu bayyanar da masu jihadin cikin ku, was-sabirina, da masu haƙuri, wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu jarrabi halayenku da ɗabi'unku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma waɗanda suke magana akan haƙuri da matsayin masu haƙuri. Kuma wani abu da ya kamata in cike da shi dangane da ayoyi da suke magana akan haƙuri da matsayin masu haƙuri. Idan kun lura cikin ibadoji, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasa su kashi uku dangane da sakamakonsu. Kashi na farko, ibadar da idan mutum ya za a ba shi lada 10. Wannan Allah ke nufi da cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Allah ya ce dukkan mutumin da ya zo da kyakkyawan aikin lada guda ɗaya, to yana da sakamako 10 kwatankwacinsa. Amma wanda ya yi aikin zunubi ɗaya, to ba za a sakan ya masa da komai ba sai wannan guda ɗaya. Wannan na nuna faɗin rahama ta Ubangiji, sai da idan mutum ya aikin lada sai a ruɓa masa 10, amma idan ya aikin zunubi ba za a ninka masa zunubi ba. To wannan akwai ayyuka wanda idan mutum ya yi guda ɗaya za a ba shi lada 10. Kashi na farko kenan. Akwai ayyuka kuma na biyu waɗanda idan mutum ya yi aiki ɗaya za a ninka masa sau 700. Shi ne kamar dukkan wata dukiya da mutum zai kashe don yaɗa addinin musulunci. Idan an ce yaɗa addinin musulunci, abu na farko na nufin jihadi, yayin da ake yin jihadi na addinin musulunci, ɗaukan nauyin mai jihadi da zai fita faɗa na addinin musulunci, ko makaminsa, ko abincinsa, ko guzurinsa, ko abin da zai bari a iyalinsa, duk wanda yana cikin fi sabilillah. Sannan yana ɗaukar ma'anan fi sabilillah dukkan wani nauyi da zaka ɗauka na isar da musulunci zuwa ga inda bai je ba, yin amfani da kuɗinka ko yin amfani da kuɗinki dan tura wani malami da zai je wani wuri ya isar da musulunci a musulunta da garin da ba a san musuluncin ba, ya je ya isar da saƙo na addinin musulunci. To wannan ma duk yana ɗaukar ma'anan fi sabilillah. To wannan dukkan abu ɗaya da mutum zai kashe a wannan hanyar za a ninka masa sau 700. Wannan Allah yake nufi a cikin suratul Baqara a ayar da yake cewa masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don yaɗa kalmar Allah kamar misalin ƙwaya ɗaya ce mutum ya ɗauka ya jefa ta cikin ramin shuka, da ta tashi fitowa sai ta fitar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya ɗaya sai aka samu ƙwaya 100 a ciki, kaga ƙwaya 700 kenan. Abin nufi za a ninka wa mutum kowane kwabo ɗaya so 700. Sai kuma Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah na ƙara ninkawa ɗoriya akan hakan ga wanda ya ga dama. Wato za a ƙara wa mutum akan 700 gwargwadon kyakkyawan niyyarsa, gwargwadon tsarkin zuciyar mutum. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne sannan kuma masani ne. To wannan shine kashi na biyu daga cikin ayyuka. Kashi na uku cikin ayyuka shine ayyukan da ba a lissafin ladansa. To a nan gurin haƙuri yana cikin ayyukan da ba a lissafin ladansa. Ba a cewa haƙuri ɗaya lada 10 ko haƙuri ɗaya lada 700. Ya fi ƙarfin haka. Kamar yadda kuma azumi shi ma yana cikin ayyukan da ba a lissafin ladansa. Ba a cewa azumi ɗaya lada 10 ko azumi ɗaya lada 700. A'a, ladan da babu wanda ya san yawansa sai Allah. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa da yake inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah na cika ladan masu haƙuri ba tare da lissafi ba, ba tare da ƙidaya ba. Kuma haka ya faɗa game da azumi, ya ce kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Dukkan wani aiki na ɗan adam to wannan aikin nasa ne sai azumi, wannan nawa ne, ni zan yi sakamako da shi. Malamai suka ce nasa ne ba wai aikin na mai azumi ba yake nufi, a'a, dukkan wani aiki na ɗan adam lahu abin da mi lahu haddun ma'lum min al-ajri, lahu kamiyatun ma'lumatun min as-sawab. Dukkan wani aiki na ɗan adam yana da wani adadi sananne na lada, yana da wani adadi abin kidayawa na lada. Dukkan wani aiki da ɗan adam zai yi illa siyam, sai azumi, wannan fa innahu li, na barwa kai na sanin ladan da na yi tanadi ga mai azumi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana ajzi bihi, ni ne zan yi sakamako da shi. To a nan kenan akwai dangantaka tsakanin azumi da haƙuri. Sai malamai suka ce akwai dangantaka tsakanin azumi da haƙuri, domin a cikin azumi akwai haƙuri. Idan muka ɗauki haƙuri da ɓangarorinsa guda uku, ɓangare na farko haƙuri kan bin Allah. Allah ya wajabta abu, zuciya ba ta son ta yi, mutum ya lallashi zuciyarsa har ya ga ya aikata. Na biyu, haƙuri wajen barin saɓa ma Allah. Allah ya haramta abu ga zuciya na so, amma mutum ya lallashi zuciyarsa ta haƙura ta bari. Sannan abu na uku, haƙuri akan abin da Allah ya ƙaddara ma bawa, abin da Allah ya jarrabu bawa da shi na wani bala'i. To wannan shine nau'in haƙuri na uku. Waɗannan nau'ikan haƙuri guda uku dukkaninsu sun tattara a cikin azumi. Domin mai azumi ya bi Allah subhanahu wa ta'ala ne lokacin da ya ƙi ci ya ƙi sha, lokacin da ya nisanci iyalinsa. Duk wannan ya yi haƙuri ne akan wannan, wani nau'i ne na haƙuri. Sannan kuma umarnin Allah ya zartar a wannan lokaci. Sannan kuma jurewa yunwa da kishirwa da yi, Ubangiji ta'ala ya kaddara in dai dan adam ne zai iya jin yunwa, zai iya jin kishirwa, ya jurewa wannan yunwa da kishirwa har tsawon awanni 12 ko wani abu makamancin haka. Kaga dukkan waɗannan nau'ika na haƙuri guda uku sun tattara cikin azumi. Dan haka dai akwai alaƙa tsakanin azumi da haƙuri. Abinda da nake so an kai gare shi a nan gurin, ashe haƙuri abu ne mai girma. Abinda ke nuna girmansa, ladan shi ba mai iya kidaye lissafin sai Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa ko da wani lokaci shedan ke ƙoƙarin ya haramta wa bawa wannan lada da ya kamata bawa ya samu. Ladan da zaki samu in zaki haƙuri, sai shedan ya ƙoƙarin haramta miki. Ki ga cewa in an yi miki ba daidai ba, bari ki ƙoƙarin ki rama. To idan kika rama kin ga biki haƙuri ba, kin yi hasarar ladan, ba lalle ba ne kuma ki ci nasara wajen ƙoƙarin ramawa da kika yi. Kila ki rama kuma kila ba za ki iya ramawa ba. To amma idan kika jure sai ya kasance kin samu ladanki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na farko da zan karanta mana shine hadisi na 27 a cikin jerin littafin. Wato kowanne zan faɗe shi da lambarsa, waɗanda suke da littafi da ko alƙalami da abin rubutu za su rubuta, in sun koma gida za su duba Riyadus Salihin ɗin. Shine hadisi na 27 a cikin jerin littafin. Hadisin da aka karɓo daga Abu Yahya shine Suhaib ibn Sinan, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ajaban li amril mu'min, inna amrahu kulluhu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra Shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah. Yi mamakin al'amarin mummuni, gaba ɗayan lamarin mummuni alkhairi ne, ba wanda yake da wannan a duniya sai mummuni. Ya zanto gaba ɗayan lamarinka alkhairi ne. In kana cikin sharri alkhairi, in kana cikin alkhairi kuma alkhairi, in kana cikin jin daɗi alkhairi, in kana cikin rashin jin daɗi alkhairi. Ba wanda yake da wannan a duniya sai mummuni, mace ko namiji. Banda mummuni ba mai wannan. In asabathu sarra shakara, idan abun farin ciki ya samu mummuni sai ya gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai wannan abin ya zama masa alkhairi, tunda Allah ya alƙawarin waɗanda suka yi masa godiya zai musu ƙari cikin abin da ya ba su. Wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lahu, in wani abu na sharri kuma ya sami bawa, to kuma sai ya haƙuri, sai wannan haƙurin ya zama masa alkhairi, domin Allah zai ba shi lada wanda babu lissafi. Ashe bawa a koyaushe in dai mummuni ne shi cikin alkhairi yake, amma ba haka kawai zai zama yana cikin alkhairi ba dan ya zama mummuni, sai ya zanto ashakir inda ni'am, as-sabir inda niqam, mai haƙuri lokacin da musiba ta sauka akan shi, mai godiya lokacin da ni'ima ta sauka akan shi. Lokacin da yake cikin ni'ima godiya yake, baya alfahari, baya amfani da ni'imar wajen saba ma Ubangiji. To wannan shine bawan da yake cin ribar ni'ima ke. Abinda duk Ubangiji ta'ala ya baki na ni'ima, to yana yin amfani da wannan ni'imar wajen bin Allah, wajen ƙara kusanta kanshi da Allah subhanahu wa ta'ala. Baya bari shaidan yayi tasiri akan ita, ma ba ta bari shaidan yayi tasiri akan ta. To dukkan bawan da ya zama haka a ɓangaren ni'ima, to ya zama al'abdu shakir. Daga nan gurin mai gode, mai haƙuri lokacin da musiba ta sauka a kan shi, baya raki baya kururuwa, ita ma ba ta raki ba ta kururuwa. Duk musibar da za ta sauka a kanta tana mayar da lamarinta zuwa ga Ubangiji. Ta san Allah da ya halicce ta ya san wannan abin ya same ta, kuma shi ya kaddara abin ya faru gare ta, kuma cikin hikimarsa akwai hikima ɓoyayya da ita ba ta sani ba, wadda a sanadiyar ta Allah ya jarrabe ta da wannan abu. Da haka sai ta jure, tana jira ta ga yaushe ne wannan abu zai zo ya kau. Ta san dai babu wata musiba da za ta zo ta dindindin a duniya, a ce wata musiba ta zo har abadan abada tare da bawa. A'a, ta san kowane abu yana da lokaci, kuma kowane abu yana da lokacin da Allah ya tsara masa. Kada ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Ubangiji ta'ala ya sanya wa kowane irin abu kaddara na ga lokacin da zai fara, ga lokacin da zai kare. Gaggawarta na abin ya kare in lokacin kare wasu ba zo ba zai kare ba. Gaggawarta na abin ya yanke in lokacin yankewarsa bai yi ba, ba zai yanke ba. Amma idan lokacin yankewar yayi, sai kaga kamar yanzu yanzu na ake ruwa, kuma yanzu yanzu na an kafe. To haka kowace irin musiba take. To haka ake son kowa ya ɗauki abin da Allah zai jarrabe shi da shi, ya ɗauka haka ne. Abu ne ya zo yana faruwa, ba yanda za a iya yanke shi sai Allah ya kawo lokacin yankewarsa. Idan kuma ya yanke shi, ba wanda ya sai sake dawo da shi karo na biyu. To sai mutum ya koma zuwa ga Allah kenan. To wannan bawa mai haƙuri kenan, bawa mai godiya kenan. Ashe haƙuri da godiya kuma suna da alaka da juna ta wannan hanyar, kuma su ne alamomi na imanin bawa. Domin a nan gurin ya ce in asabathu sarra shakara wa in asabathu darra sabara. Dole sai da guda biyun, shakara sabara, sai an samu haka tare da juna. Ta iya yiwa ka samu wata tana iya jurewa musiba da za ta same ta, amma inda Allah zai bata ni'ima ba ta iya yin godiya game da ni'imar Ubangiji. A nan gurin mutum ya zama mai rabi da rabin imani kenan. Ta iya yiwa wani yana da ƙoƙari wajen yi wa Allah godiya kan abin da Allah ya bashi na ni'ima, amma baya da juriya lokacin da Allah ya jarrabe shi da wata musiba. To a nan gurin shi ma ya zama bawa mai rabi da rabi. Abinda ake buƙata mutum ya hada guda biyu, as-sabru wa shukru. Shi yasa Allah ya hada su a cikin aya guda, inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Kuma wata hikima a nan wurin, ba a kawo wawun ba a tsakiyar sabbar da shakur, sai aka haɗe su.
Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur, a madadin a ce likulli sabbarin wa shakur. Da an ce likulli sabbarin wa shakur, da ko haƙuri ka zama kana da shi ko da baka da godiya to zaka tsira, ko kuma kana da godiya ko da baka da haƙuri to zaka tsira. Amma tun da aka haɗa guda biyun, to wannan ya nuna dole sai kana da haƙuri kana da godiya kafin ka tsira. Godiya lokacin ni'ima, haƙuri lokacin musiba, shine inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Dole sai mutum ya haɗa waɗannan ababe guda biyu har kafin ya samu tsira a gaban Allah, wato cikakkiyar tsira da ake buƙata bawa ya samu kansa a ciki. Wannan shine hadisin farko. Hadisi na biyu shine wanda yake bin bayansa, wato shine hadisi na 28 a cikin littafin Riyadus Salihina, lambar sa shine hadisi na 28. Hadisin Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Anas dan Malik ya ce, lamma taqula an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ja'ala yataghashahu al-karbu فقالت فاطمة رضي الله عنها: وكرب أبتاه. فقال: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. فلما مات قالت: يا أبتاه، أجاب ربا دعاه، يا أبتاه جنة الفردوس مأواه، يا أبتاه إلى جبريل ننعاه. فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها: أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التراب. Wannan hadisi na hikaito mana lokacin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin hadisin gaba ɗaya ya ƙunshi bayanin mutane guda biyu ne cikin mutanen da suke da kusanci da Annabi. Ɗaya daga cikinsu na Fatima, wadda ya ce daga cikin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Fatima ta girmi ummuna Aisha da shekaru 3 ko na makamancin haka. Sannan na Fatima ita ce kaɗai ta yi ragowa a bayan rayuwar Annabi. Duk ƴaƴansa sun riga shi rasuwa, sai ita ce ta rage, sai bayan ya rasu sannan ta rasu. Ita ce matar Ali bin Abi Talib. Tana da ‘ya'ya guda biyar, biyu mata uku maza, dawa-dawa. Akwai da wanda suka fi kowa arha da Hassan, to kuma sai wa? Wanda suka kowa arha da Hassan da Hussein, sai Muhsin, wato su uku kenan maza, Hassan, Hussein, Muhsin. Daga nan sai Zainab, sai Ummu Kulsum. Tana da ‘ya'ya da waɗannan sunayen. Ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa Fatima kamar wani yankin tsoka ne na jikina, duk abin da zai faranta mata rai zai faranta mu, abin da duk zai bakanta mata rai zai bakanta mu. To akwai ta a cikin hadisin. Daga nan sai Anas dan Malik. Anas dan Malik ba ɗaya yake ga Annabi ba, amma a matsayin yaron gida yake ga Annabi. Shekarar su 10 cur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi ya hijira, mahaifiyar Anas ta kawo shi wajen Annabi a matsayin ya zame masa yaron gida, ya zame masa bara. Ita babban abin da take so a ce ga ɗanta yana ƙarƙashin kulawar Annabi. Anas dan Malik ya ce lamma saqala Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam jikinsa ya nauyaya, ja'ala yataghashahu al-karb, sai damuwa take yawan lulluɓe shi, ya samu kansa cikin damuwa saboda jikinsa yayi nauyi saboda cutar ajali. Fa qalat Fatima radiyallahu anha: wa karɓa abatahu. Idan Fatima ta kalli Annabi ta ga halin da yake ciki, yana jin jiki da cutar da yake fama da ita, sai ta ce: wa karɓa abatahu, kai kan mahaifina, kai kansa yana fama da jiki. Faqala, da manzon Allah ji ta sai ce: laisa ala abiki karbun ba'd al-yawm, kwantar da hankalinki, daga yau babu sauran wata damuwa akan mahaifinki. Wannan ita ce damuwa ta ƙarshe da ta rage zai ci karo da ita, banda ita kuma babu wata. Falamma mata, Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya cika, qalat, sai Fatima ta rinka cewa ya abata ajaba rabban da'a, ya abata jannatul firdausi ma'awa. Tana cewa ya mahaifina ya amsa kiran ubangijinsa, ya mahaifina aljannal firdausi ita ce makomarsa, ya mahaifina ila Jibril nan'a, Jibril muke shelantawa rasuwarsa, wato shi muke wa makoki, shi muke tunawa makoki. Wato tana so ta nuna cewa ba mu kaɗai ƴaƴansa muka yi hasara ba, ba mu ne kaɗai za mu samu kanmu cikin makoki wa mala'ika Jibril ma zai samu kansa cikin makoki na mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falamma dufina, lokacin da aka binne Annabi tsira da mun tabbata gare shi, qalat Fatima radiyallahu anha, sai Fatima Allah shi kare ta gare ta tace atabat anfusukum an tahtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam turab. Yanzu zai daɗaɗa muku rai ku sahabbai lokacin da kuka je an sa Annabi cikin rami kuna tura ƙasa a kansa, kuna jin daɗi lokacin da kuke yin haka? Suke faɗa musu wannan kalma. Abin nufi na tabbatar baya muku daɗi, amma ya zama dole ne. Na tabbatar ba haka kuka so ba, amma banda haƙuri kuma ya za ku tunda ba za ku iya dawo masa dare ba, tunda mutuwa Allah ya riga ya rubuta ta akan kowa bisa ga ka'idar kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai dole sai ta dandana mutuwa. Wato tana son ta lallashi kanta da waɗannan kalmomi, ta lallashi sahabbai da waɗannan kalmomi. Ma'ana tana son ta nuna cewa in akwai wata ƴa da za ta so mahaifinta a duniya, to fa babu irin soyayya da za ta faru irin san da Fatima ta yi wa mahaifinta shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kuma akwai wata ƴa da take jin mahaifinta na da gata a wajen Allah, to fa babu wata ƴa da gatan mahaifinta ya kai gatan mahaifin wato ainihin Nana Fatima shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tare da haka mutuwa ta raba su, babu yadda sai dole sai haƙuri. Bai ke ma sai ki koyi da Nana Fatima ki haƙuri lokacin da kika yi rashin naki mahaifin, babu yadda kika iya. Haka ta jure ba ta so, amma kuma haka sai haƙuri ta lallashi kanta. To ke ma haka zaki jure, haka zaki haƙuri. Domin duk abin da Fatima za ta rasa a duniya, ba ma Nana Fatima ba, duk abin da mummune zai rasa a duniya bai kai tsadar manzon Allah ba. Shi yasa wani malami mai hikima ke cewa idan kana jin kaya wata hasara, to ka tuna hasara ka ta yau babu manzon Allah a ban kasa, to sai ka ga wannan hasara ta zama karama. Idan ka tuna hasarar manzon Allah yau babu shi a ban kasa, hasarar mu ce mu duka a matsayin mu na musulmi. Ina ma yana da rai a ce mun yi tozali da shi mun gan shi, ganin shi a tsawon minti ɗaya kana mai imani da shi ya fi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. To amma kuma gashi ba mu samu daman ganin sa ba, don mutuwa ce ta riga ta shiga ta zama hijabi tsakanin mu da shi sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi na uku cikin hadisan da zan karanta mana shine hadisi mai lamba 31. Shi ma hadisin Anas dan Malik ne, Allah ya kare da a gare shi. Abinda Anas dan Malik ke cewa marra nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bimra'atin tabki inda qabrin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya wuce wata mace tana ta kuka a wurin wani kabari. Ga alama kabarin na wani nata ne makusancinta, kila ɗanta, mijinta, wanta, kaninta, wani dai na dab da ita, tunda har ta tsaya wurin kabarin tana kuka. Faqala, sai manzon Allah ya ce da ita ittaqillaha wasbiri, ki tsoron Allah ki haƙuri baiwar Allah. Sai ya rusa kuka, ji tsoron Allah ki haƙuri. Faqalat, ita ko matar sai ta ce ilaika anni, tafi ka bani wuri, fa innaka lam tusab bi musibati, dan kai ba a jarrabe ka ba da irin musibata, shi yasa ka faɗa mu haka. Walam ta'rifu, bata gane cewa annabi ba ne ba, ta ɗauka ko wani mutum ne zo ya wuce, ya tsaya zai mata wa'azi. To a nan gurin Akwai ababe guda biyu na fiqihu da ya kamata mu koya a cikin hadisi. Samun mace tana kuka a gindin kabari, wannan ya nuna ashe ya halatta mata su je ziyarta ina? Makabarta. Domin da bai halatta ba da manzon Allah sai ya ce mata me ya kawo ki makabarta, amma bai ce me yasa kika zo makabarta ba, me ya hana ta yi kuka. Kuka ne ya hana ta yi, amma ba zuwa makabarta ba. Ashe mata suna iya zuwa ziyarta makabarta. Abu na biyu, ashe manzon Allah yana da shiga ta tawazu'u, ta yadda har ba da shiga irin ta sarakuna wadda za a gane bambanci tsakanin shi da sauran mutanensa. Ai babu yadda za a ce ga wani mai mulki a garinku ko sarkin garinku ko gwamnan garinku yayi wata shigar da ya zo ba a gane gwamna ba ne ko sarki ba ne ba. Ai waɗanda suke bin shi ma zai sa a gane cewa wannan ya sha bamban da sauran. Amma manzo Allah shi kadai kwal ta gan shi a makabarta, kuma kila a cikin shigar da bata ɗauka cewa ma wannan annabi ba ne ba. Da haka ita ba ta tsammanin annabi ne. Yace bai wa Allah ki haƙuri ki koma gida. Sai ta ce ilaika anni, tafi ka bani waje da Allah malam, fa innaka lam tusab bi musibati, ai dan ba a jarrabe ka da irin musiba ta ba ne shi yasa zaka zo kai wannan wa'azin. Inda kai ne wani naka ya mutu da ka ce mu haka. Fa qila laha innahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Sai aka ba ta labarin cewa annabi ne fa. Fa atat baban nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Tana jin labarin haka sai ta garzai wata taho gidan annabi. Falam tajid indahu bawabina, wani abu na biyu kenan. Da ta zo kuma nan ma ba ta samu masu gadi a ƙofar annabi ba. Sai abin ya ƙara ba ta mamaki. Ma'ana baya da bambanci da ma'ana ya bambanta kansa da sarakuna kenan, wanda dole akwai masu gadi, akwai yan security da wane ne, duk babu wannan a tattare da annabi. Faqalat, sai ta ce da shi lam a'rifka, ban gane ka faɗa su, shi yasa na faɗi wannan magana. Ma'ana tana ba da uzuri, tana ba da haƙuri kenan a fakaice, ban gane ka ba ne, shi yasa na faɗa abin da na faɗa. Faqala, sai manzo Allah ya ce inna masabaru inda sadmatil ula, ana yin haƙuri ne a lokacin saukar farko na musiba, lokacin da musiba ta sauko karan fari, a lokacin ake son ai haƙuri. To a nan mai annabi yake nufi da wannan magana? Ɗaya daga cikin ma'ana guda biyu, ko da ya zanto yana so ya ce da ita baiwar Allah, ai ya kamata a ce lokacin da aka yi mutuwar tun lokacin kin yi haƙuri, ina har a zo a binne mutum a makabarta kuma ki zo gindin kabarin kina ta kuka, to sai shi zaki haƙuri. Daga lokacin da aka faɗi mutuwar ya kamata haƙuri ya kama zuciyarki. Abubuwan da zaki wanda shari'a ta ce su ne zaki himmatar su, addu'a, wanka, likkafani, sallah, ki sa a zo a yi duk waɗannan ababai waɗanda aka saba yi a addinance, a sunnance, wannan su ne. Sannan ki sa mutum za ki ji damuwa, amma kuma ki zo ki wannan ya kamata ki yi haƙuri tun lokacin da musibar ta sauka a karan fari. Yana ɗaukan wannan ma'anar. Ko kuma ya zanto yana so ya ce da ita baiwar Allah, ai ba sai kin zo gida kin bani haƙuri ba, a lokacin da kika faɗi wannan maganar tafi ka bani waje, a lokacin na yi haƙuri, ban buƙatar sai an biyo ni gida an zo ana cewa ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Tun na riga na yi haƙuri, tun da na ji kalmar na yi haƙuri a wajen, ban kullace ki a zuciya ba, ballan sana'in buƙaci sai an biyo ni gida ana ta bani haƙuri ana lallashi na. Kada kowace ma'ana cikin ma'anonin nan guda biyu tana da kyau, domin kowace ne suna nuna ladabin haƙuri shine mutum ya yi haƙuri a karan fari, dan mutum ya fi samun cikakkiyar lada. Amma idan baka yi haƙuri ba, sai bayan an lallace ka, sai bayan an haɗa maka mutane sun je ana ta baki haƙuri, wance ki yi haƙuri, kina ɗaɗɗaure fuska, a zagayo ta nan gefen ki ɗaure fuska, ki juyo nan gurin, a juyo nan gurin, kuma ki sake juyowa nan gurin, hajiya ki yi haƙuri, hajiya ta ki haƙuri, to wannan ai ba haƙuri ba ne ba kuma kenan. Ma'ana sai da kika tayar da hankalin mutane sannan za ki haƙuri, wannan ba haka ba ne ba. Haƙuri yadda ake son shi inda sadamatul ula, shine inna masabaru inda sadmatul ula, ana yin haƙuri ne a lokacin saukar farko na musiba. Hadisi na huɗu shine jerin hadisi na 32 a cikin littafin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yaqulu Allah ta'ala ma li 'abdi al-mu'min 'indi جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. Abinda wannan hadisi ke faɗa, Allah madaukakin sarki da kansa ya ce mali abdi almu'min indi jaza'un, bawa na mummuni Ba yadda wani sakamako a wajena idza qabattu safiyahu min ahli dunya, idan na karɓi masoyinsa cikin mutanen duniya, thumma ihtasabahu, sannan ya haƙuri ya nemi ladan hakan, ba yadda wani sakamako a wajena illa aljanna, sai aljanna. Haji fa duk wanda ya haƙuri, duk wanda sai haƙuri, an karɓi wani masoyinki cikin mutanen duniya. Kalmar safi, wanda kake wa so na gaske, kila saboda auratayya da ke tsakani, kila saboda haifayya uwa ko uba, kila saboda dangantaka ta wa ko kani, kila saboda ƙawance, wance kawar wance, wani abokin wane, kila maƙwabtaka, wani dalili cikin dalilai, wata igiya daga cikin igiyoyin da ke kulla alaka tsakanin mutane, ta kulla alaka tsakaninka da wani, kake ƙaunar shi ƙauna ta gaske, to kaga sai Allah ya karɓi ran shi, to lallai Allah ya karɓe shi ne don ya jarrabe ka, Allah ya karɓe shi ne don ya jarrabe ki. To lokacin da kika yi haƙuri kika nemi ladan Ubangiji, Allah ce ba ki da wani sakamako sai gidan aljanna, in dai kin yi haƙuri na gaske. Hadisi na biyar shine jerin hadisi na 35 a cikin littafin, wanda aka karɓo daga Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah قال لابن عباس، يتي عبد الله بن عباس ياتي دني رضي الله عنهما: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ Yace kana so in nuna maka wata mace 'yar aljanna? Abdullah dan Abbas kenan ya ce da Ata ibn Abi Rabah. Shi wancan Ata ibn Abi Rabah yana cikin manyan tabi'ai. Idan an ce tabi'i, wanda shi bai ga annabi ba amma ya ga sahabbai waɗanda suka ga annabi. Shi ko Abdullahi dan Abbas kun san cewa dai yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana cikin yaran sahabbai ko da lokacin rayuwar annabi. Dan annabi ya bar duniya irin su Abdullahi dan Abbas ba su kai ma shekara 20 a duniya ba. Tufafinta yana makale a jikinta, dan annabi ya riga ya mata addu'a. To shikenan tana yawo, mutane suna ganin ta, kowa ya ganin ta ya san yar aljanna ce, tunda manzo Allah ya bata wannan tabbas din. To tunda shi Ata ibn Abi Rabah bai rayu da annabi ba, bai san wancan abu ya faru ba, shine Abdullahi dan Abbas sai yake cewa da shi: kana so in nuna maka wata aljanna? Kana so in nuna maka ita? Yace eh. Yace kaga wata mace can gurin, ai wacce yar aljanna ce. Ya ta zama yar aljanna ce, ga labarin da manzo Allah ya ba mu, ga abin da ya faru lokacin aljanna. To a nan gurin abin da nake so in ce, me ya jawo mata shiga aljanna? Hakuri ko rashin sa? Hakuri. Dan da kanta lokacin da manzo Allah ya ce yaya, wanne zaki zaba, sai ta ce asbiru, na yadda in yi haƙuri da cutata da in je in shiga aljanna din. To kun ga ashe haƙuri ba ƙaramin lamari ba ne. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Hadisi na shida cikin hadisan na zaba muku shine hadisi mai lamba 26 a cikin wannan littafin. An karɓo shi daga Abu Abdurrahman. Idan an ce Abu Abdurrahman shine Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ma yana cikin as-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin, yana cikin musulman farko farko. Kuma Abdullahi dan Mas'ud yana cikin mutum huɗu da suka fi kowa iya karatun Alqur'ani, wanda har manzon Allah ya ce da sahabbai: khudhul qur'ana min arba'a, in kun tashi koyon qur'ani ku koya daga wajen mutum huɗu. Mutum na farko Salim Maula Abi Huzaifa, Salim Maula Abi Huzaifa. Mutum na biyu Abdullahi ibn Mas'ud. Mutum na uku Ubay bin Ka'ab. Mutum na huɗu Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal. Waɗannan mutum huɗu manzo Allah ce khudhul qur'ana min arba'a, idan kuna son ku iya qur'ani ku koya a wurin sauran sahabbai kuma ake faɗa musu wannan, in kun tashi koyon qur'ani ku koya wajen mutum hudun nan: Salim Maula Abi Huzaifa, Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'ab, sai kuma Mu'az ibn Jabal. Mu'az ibn Jabal wato suna cikin wanda suka fi kowa iya karatun Alqur'ani. Har ko manzon Allah ke cewa duk wanda yake son ya karanci Alqur'ani Kamar yadda aka saukar da shi, to ya koye shi a bakin Abdullahi da Mas'ud. Manzo Allah bai ce ba ku zo ku koye shi a bakina, sai ku koye shi a bakin Abdullahi da Mas'ud. Allah ya kare da gare shi. Wannan na nuna falalar wannan sahabi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar gani ina kallon Annabi tsira da mun tabbata gare shi, yahki nabiyyan min al-anbiya'i, yana hikaito labarin wani annabi cikin annabawa salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Darabahu qaumuhu fa admauhu, mutanansa suka dake shi har suka fitar da jini a jikinsa. Ka ji fa annabin Allah, mutane su zo su kama shi su yi masa duka har da jini. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana shafi jini din daga fuskarsa shi wannan annabin. Ya kulu, yana cewa Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Ubangiji, ka yi gafara ga mutane na domin ba su sani ba ne ba. A nan gurin za mu koyi haƙuri. Annabi ne fa wanda idan ya ga dama ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji kifar da su, za a kifar da su. Ya ɗaga hannu dai ce a kifar da su, za a kifar da su. Amma sai ce ya Ubangiji kai musu gafara, ba su da sani. Gashi duka suka yi masa, jini na zuba a jikinsa. Sai ki ga abin da za a yi miki yau, ki kasa yin bacci, ki hana idan ki bacci, bai kai ɗaya cikin 10 na abin da aka yi wa wannan annabin ba. Kuma Allah ya fi son shi sama da ke. Abin da za a yi min ko abin da za a yi maka yau bai kai 1 cikin 100 na abin da aka yi wa wannan annabin ba. Amma in je in kasa bacci ko ka je ka kasa bacci, kuma Allah ya fi son wancan annabin sama da kai, sama da ni, sama da mu gaba ɗaya. Amma annabawa suka jure don su bayar da koyarwa kan cewa duk wanda wani abu ya same shi na musiba, babban abin da ake so ya zama mai haƙuri cikin lamuransa. Hadisi na bakwai, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri shi da Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma yusibu al-muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adan wala gham hatta ash-shawkatu yushaquha illa kaffara Allah biha min khatayahu. Babu wata musiba da za ta sami, babu wata wahala da za ta shafi musulmi, ita ce nasab, wahala ko gajiya, wala wasabin ko bakin ciki, wala hammin wala ghammin wala azan ko wani abu mai cutarwa, hatta shaukatu shakuha, har kaya da mutum zai taka ko wata kwalba ko kusa ko wani tuntuɓe da mutum zai yi, ba yanda za a yi haka ya faru ga mutum illa kaffara Allah biha min khatayahu, face sai Allah ya kankare wani abu na zunubin mutum a sakamakon haƙuri kenan. Ashe abin da Allah ke jarrabar mutum da shi akwai hikima cikin jarrabarsa. Allah yakan jarrabe mu da wani abu don wannan abin ya zama sanadiyya na kankare zunubin mu. Zunuban da muka yi wani lokacin ma mun manta da mun yi, mala'ika ya riga ya rubuta su, sai Allah ya jarrabe mu da wata musiba. Idan wannan musiba ta same mu muka yi haƙuri, a sakamakon wannan hakurin sai a kankare wannan zunubin da aka riga aka rubuta. Daga nan sai hadisi na takwas, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya ce dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa yu'aku. Na shiga wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana fama da masassara, wato zazzaɓi, yana fama da zazzaɓi. Fa qultu ya rasulullah innaka tu'aku wa'akan shadidan. Alamar da ya gani tare da annabi sai ce kai, lalle annabi kana fama da zazzaɓi mai tsanani. Ya ga alamar, ya san annabi jarumi ne da juriya da haƙuri, ba karamar cuta ce za ta kwantar da annabi ba, amma tun da ya gaishe a kwanciya san to abin ba ƙarami ba ne ba kenan. Sai ya gano cewa lalle annabi yana fama, yana jin da shi.
Kana fama da cuta mai tsanani ya manzan Allah. Kala, sai manzan Allah ce: ajal, inni u'aku kama yu'aku rajulan minkum. Lalle kam ana ɗora min zazzaɓi na mutum biyun cikin ku, wato zazzaɓin mutum ɗaya da na mutum ɗaya, na mutum biyu ake haɗa manzan Allah lokaci guda. Kultu, sai na ce: zalika anna laka ajrayn, wannan yana nufin kenan kana da lada biyu, za a baka ladan mutum biyu idan ka samu zazzaɓi, tunda an baka zazzaɓin mutum biyu. Qala: ajal, zalika kazalik. Sai manzo Allah ce: ƙwarai, hakan da ka fahimta haka ne. Ma min muslimin yusibuhu adan shaukatun fama fawqaha illa kaffara Allah biha sayyi'atihi wa huttat anhu dhunubuhu kama tahuttu ash-shajaratu waraqaha. Yace ba wani musulmi da wata musiba za ta same shi, wani abu mai cutarwa zai same shi, ko da kaya da zai taka ko abin da ya fi kaya, face sai Allah ya kankare masa kurakuransa, sai kuma an shafe zunubansa, an karkaɗe zunubansa irin yadda itaciya take karkaɗe ganyenta da suka bushe idan an yi iska ta karkaɗe ganyen kaga sun zube. To haka wato ainihin wato mutum ke zunubansa ke zuba. Wannan hadisi, na gode, wannan hadisi lambarsa 38. Wata bayar Allah ta rubuto, ban faɗi lambarsa ba kenan. Lambarsa 38 wannan hadisin da na karanta. Lambarsa 37 to shi kuma lambarsa 37 a jere suke. Hadisi na shida, hadisi na biyar da na shida da na bakwai da na takwas a jere suke. Wancan 35, wannan 36, wannan 37, na ƙarshen da na karanta yanzu 38. Wani lokaci mutum na iya samun kansa a cikin wata musiba ta yi tsanani, ya riƙa fatan ina ma ya mutu ya huta. Haka tana faruwa ko ba ta faruwa? Wata ta samu kanta cikin wani kunci ta ji cewa ina amfanin rayuwar nan ne. To ba a san musulmi ya wannan tunanin. Shine abin da hadisi na tara zai nuna mana. Hadisin Anas dan Malik a cikin jerin hadisin shi ke da lamba ta 40, hadisi mai lamba ta 40. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: la yatamanna yanna ahadukumul mauta li dhurrin asabahu. Kan ɗaya daga cikin ku yayi burin mutuwa saboda wata cuta da ta sauka a kansa. Bai dace ba mutum yayi fatan ina ma ya mutu kawai dan wata cuta ta sauka a kansa, dan wata musiba ta sauka a kansa, dan wani bakin ciki. Akwai lokacin da mutum zai samu kansa cikin wannan bakin ciki, wani lokacin rashi, wani lokacin talauci, wani lokacin cuta, wani lokacin ba wai cuta ko talauci ba, a'a, bakin cikin zama kawai wani lokacin, ko zama da iyaye ko zama da miji ko haka dai mutum na samun kansa cikin wannan damuwar. Kala kala mutum zai samu kansa, ya rasa inda zai sa kansa. Kaga wani yadda ya ga dare haka zai ga rana, kaga wata yadda ta ga dare haka za ta ga rana, yadda ta ga rana haka za ta ga dare. To wannan sai mutum ya kai matsayin yana jin cewa ina ma ya mutu, ko ma dai kawai dai duniyar nan dai ba ta da amfani. Sai manzo Allah ce: la yatamanna yanna ahadukum al-mauta bi dhurrin asaba. Kad ɗaya daga cikin ku zai fatan mutuwa dan kawai wata cuta da za ta same shi. Fa in kana la budda fa'ilan, idan ba makawa sai yayi, falyaqul, to ya ce: Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khairan li. Ya Ubangiji, ka rayar da ni in rayuwata za ta zama min alkhairi, ka kuma karɓi rayuwata in mutuwa ta za ta zama min alkhairi. To kaga mutum ya ba Allah zaɓi kenan. Ya Allah, in dai wannan rayuwa alkhairi ce, to ka rayar da mu kuma ka sa albarka a cikinta. Amma ya Ubangiji, in dai rayuwar nan gaba dai gaba dai za a yi ta yi cikin rashin alkhairi, to ya Allah, gara ma ka karɓi rayuwar mu. Wato mutum ya ba Allah zaɓi a madadin kawai ya ce shi a mutu. To a mutu, mutum ya san me zai tara a can gurin? In mutum yana da garanti din me zai tara a can gurin, shi ne zai ce a mutu. Amma mutum bai san me zai je tara a can ba, zai ce a mutu ne? Zan zaɓi hadisi na ƙarshe in karanta mana don na ga lokaci ya tafi, in bar ragowar lokacin Ga tambayoyi insha Allah ta'ala. Hadisin Abu Huraira wanda shine hadisi na 49 a cikin wannan littafi. Manzo Allah yake cewa ma yazalu al-bala'u bil mu'mini wal mu'mina, ba yanda za a yi bala'i ya gushe wa mummuni ko mummuna, jarraba ta gushe wa mummuni ko mummuna, ba zai yiwu ba. Fi nafsihi, a karan kansa, wa waladihi ko a ƴaƴansa, wa malihi ko a dukiyarsa. Ko ke a karan kanki abin ya shafe ki, jikinki, rashin lafiyarki, alaƙarki da mai gidanki, alaƙarki da kishiyarki, wata matsala taki ta karan kanki. Wa waladihi ko ɗa, ke ɗin baki da wata matsala, amma Allah jarrabe ki game da ɗanki, musamman irin wannan kwanuka da muke ciki, ga yara maza shaye-shayen ƙwaya, shaye-shayen kayan maye, yara mata, haka dai abubuwa dai, mutum ya rasa inda zai sa kansa. Shi baya da matsala a karan kansa, amma matsalar yara ta hana mutum bacci. Wannan duk suna faruwa. Wa malihi ko a dukiyarsa, ba yanda za a yi Allah ya raba mutum da wata jarraba, ko a kansa, ko a ƴaƴansa, ko a dukiyarsa, hatta yalqa Allah ta'ala, har sai bawa ya gamu da Ubangiji, wa ma alaihi khati'a, babu kuskure tattare da shi. Wato wannan musibo da Allah ke jarrabar mutum duk sun karkaɗe masa wannan zunubai da ke tattare da shi. A nan gurin da nake so in ce mana, wato haƙuri kenan akan bala'i da Allah ke jarrabar mutum da shi abu ne mai girma, yana da nauyi, kamar yadda wani mai hikima ke cewa as-sabru mithlu ismihi, as-sabru mithlu ismihi murrun muzaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asali. Haƙuri kamar sunansa haka yake, domin a cikin larabci lafazin as-sabru na nufin haƙuri, as-sibru idan mutum yawa sadun ɗin kasra yana nufin maɗaci, wani abu ne mai matuƙar ɗaci. Sai suka ce haƙuri maɗaci ne. Murrun mazaqatuhu, ɗanɗanon sa yana da ɗaci, ba ya da daɗi haƙuri. Lakin awaqibuhu ahla min al-asli, sai dai ƙarshen lamarinsa to ya fi zuma zaki. Duk wanda ya haƙuri to ƙarshen lamarinsa ya fi zuma zaki. Amma lokacin da mutum ke cikin yin haƙuri, wato akwai wahala, akwai wahala sosai da sosai. Don haka wannan dai shine abin da ya sauka cikin wannan haɗuwa tamu. Fata na Ubangiji ta'ala ya arzuta mu da haƙuri akan abin da yake jarrabar mu da shi na musibu a cikin rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri ya karwa kallah.
Allahumma amin.
Tambayar mu ta farko a yau, wata ce tana neman shawara, ita dai tana tare da mijinta, amma kuma ko tsananin kishi ne yasa a kullum ita a cikin zargi take a wajen shi. Duk lokacin da ya dawo sai ya ce kuma yana zargin wani makocinsu, sai ya ce kun yi kaza, kun yi kaza, har ma idan ana sallar tarawih in ya je sai ya yanke sai ya dawo. Akwai ma lokacin da ya zo ya same ta ya ce ba ki da sallah saboda me kun yi kaza kaza da wani kaza. To a kullum har ta yi masa rantsuwa, ta yi mishi rantsuwa, ya ki yadda, har ta ce mishi to mu yi addu'a in har wannan abu da take zargi na da shi gaskiya ne Allah ya tona mun asiri. To duk da sun yi wayannan abubuwa har yanzu ba ta samu kai shi ba. Meye ne ya kamata su yi ya karɓa kalla?
Zargi dai irin wannan baya da amfani, ko shi namiji yawa mace ko mace ta yi wa namiji, baya da amfani. Kuma haramun ne namiji ya kai yana wa matansa irin wannan zargin, ya jefa ta cikin halin kakanika yi akan abin da ita bata ji ba bata gani ba, bai halatta ba. Ya kamata ya ji tsoron Allah ya daina. Duk abin da baka da shaida a kansa to bai kamata ka zargi matarka da shi ba, ko musamman kan laifin da yake da wahalar tabbatarwa. Laifi na alaka tsakanin ɗa namiji da mace abu ne mai wahalar tabbatarwa, dan dokoki da ka'idoji da addinin musulunci yasa suna da tsaurin tabbatarwa, da haka bai dace ya rinka yin haka ba. Mafi kyau shi ne ta sami dai idan akwai wani malami da ya yarda da shi da za su je wurin malamin ya yi musu sulhu, ya shiga tsakani. In malamin ya san addini zai iya faɗakar da shi mijin nata har ya fahimci kuskuren da yake yi, ƙoƙarin ya daina. Amma dai ba daidai ba ne wannan abin da yake, ko alama ba daidai ba ne ba.
Akar makalla, wata ce take tambayan wani ayoyi ne ake warware sihiri da su, amma kuma sai ga wata ta rubuto ita kuma tana cewa akar makalla a tunatar da 'yan uwa mata ayoyi huɗu na cikin surori huɗu waɗanda suka tabbata a ingantattu hadisai waɗanda ake warware kowane irin sihiri ko kuma kulli da su, take so a tunatar da mata.
Ayoyin da ake amfani da su wajen warware sihiri suna da yawa, amma mafiya fitowar su fili akwai qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. Sannan kuma akwai wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma ya'fikun fa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun. Da kuma falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin. Da kuma wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Ayar farko da na karanta wa wahayna ila Musa an alqi asak tana cikin suratul A'raf. Aya ta biyu da na karanta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr tana cikin suratul Yunus. Ta uku da na karanta wala yuflihu as-sahiru haythu ata tana cikin suratul Taha. Da haka wannan duk ana yin amfani da su wajen warware sihiri da su da waɗansu surorin ko ayoyin da ban ba wannan ba.
Wannan kuma ta ce mace ce ta ce aka yi mata tiyata, to tana gadon tiyata sai al'adanta ya zo mata. To kuma lokacin da al'adar ya zo mata, ainihin ɗinkin da aka yi mata ba a cire ba, kuma an ce mata kar ta yi wanka. Ya za ta yi ta rama wannan wanka? Tambayar kenan.
Ban gane ya za ta rama wannan wanka ba.
Eh, lokacin da al'adar ya ɗauke ita tana kan gadon asibiti, wato an ce kar ta yi wanka.
Eh, za ta bari har sai lokacin da likita ya gamsu cewa a yanzu ta iya yin wanka, sannan ta yi wanka din. Za ta rinka yin taimama wajen yin sallah. Za ta rinka yin taimama wajen yin sallah. Idan lokacin da ta warke ya kai matsayin likita ya nutsu da jikinta cewa yanzu ta iya yin wanka ba damuwa, to sannan sai ta yi wankanta na yanke jinin al'ada. Amma duk sallar da za ta yi dole ta yi sallah tunda tana cikin hankalinta, sai dai ta yi amfani da taimama wajen yin sallarta.
Ya ce mala, ya halatta a je wajen wacce take ba musulma ba tana salon ta gyara musu kai?
Dole sai musulma. Ka'idar gyaran gashi dole sai musulma ce za ta yi, domin gashin mace tsiraicinta ne, tsiraicin ki ko ba a yadda ki bayyana shi ba, ko da ga mace yar uwarki ne, sai in ta zanto musulma ce, ba wadda take ba musulma ba, kamar kafira kenan. Haka na ji wannan matsalar satin da ya wuce, na je lacca Damaturu, wai su ba ma wai ba ma kasancewar ma ba ma musulmi ba, wai gyaran gashin ma maza ne suke, ko mazan ba kuma arna. Shikenan kuma sai ki je kin fita daga gida da hijabi, kuma sai ki je ki cire gashin kanki, kuma namiji kuma yana gyaggyara miki gashin kanki. Wannan ai ya zama lalacewa ta kai makura kenan, lalacewa kenan. Wai dan abun kunya yanzu ko da wannan sana'o'in ba za mu iya yi ba, kawai shikenan yanzu wata ba za ta iya buɗe wurin gyaran gashi ba na zamani mai kyau mai tsafta, kuma ya zanto duk waɗansu sun buɗe a waɗansu wurare, Kaduna, Kano, za a ga an buɗe waɗanda na mata musulmai ne, kuma asali ma namiji ma ba zai shiga wajen ba, shiga ma namiji ba zai ba, ko da ka kai matarka sai dai ka tsaya da mota ta shiga ta je a yi mata ta fito, ko in ta je ta ga da layi ta fito ta faɗa maka ga lokaci kaza za ka zo ka ɗauke ta, ko nawa makamancin haka. Dole dai mu yi irin wannan tsarin, a samu mata masu kishin addini waɗanda suka waye suka a samar da irin waɗannan wurare waɗanda suke na mata musulma, tunda dai shi dai gashin nan dole a gyara shi, baka isa ka ce kar mace ta gyara gashi ba. Rukunin ya mace shine ta yi ado, in babu ado babu mace. To sai a yi adon yadda ya dace da shari'a, kuma yadda ba za a saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Hakar makala ta ce don Allah menene hukuncin lallen da mata suke yi a hannu, a yi musu zane da hannu da kafa, don sun ji sun ce wasu malaman yin haka ɗin nan haramu ne.
Babu wani haramci a cikin lalle da ake, in dai lalle ne za a yi, babu wani haramci, ta yi da hannu ta yi da kafa, ba wani haramci a ciki. Asali ma manzon Allah ya ga wata Hannunta babu lalle, ya ce da ita kina da miji? Ta ce eh. Ce kuma hannunki haka ba komai, kamar hannun ɗa namiji, ba ƙunshi. Babu wani haramci a cikin wannan, kuskure ne. To nan gurin ma na ji wani labari, an ce wai wanda ya fi kowa kwarewa wajen iya wannan lallan kuma namiji ne shi ma a nan garin. Wannan lalacewa, wannan lalacewa da yawa take. Kawai shi kenan sai mutum zai gama ta wani namiji yana mata lalle da hannu da kafa, ta yayi kafa yana mata lalle.
Aka ga ba haka ba ne, a takarda yake zanawa ake sayarwa, su kuma su ɗau hoton su.
Ba haka aka bani wannan labarin ba.
To.
Riwayar ka ta sha bamban da ta ba, riwaya ta shi yake yi.
To.
Kuma su sun sani da kaji sun yi dariya, sun san labarin cikakken sa. Ni ina da riwaya da sanadi mai ƙarfi.
Na'am.
Wallahi saƙon Ubangiji. A Damaturin ma na ji labarin wanda yake yin lallan wani abin nan, wa har ma sun ce ko masters ya kan Islamic studies a nan university, wa ma yake kewa mata ƙunshi. Kawai ya zama dan daudu haka kawai da rana tsaka, ya karanta addini yana fitsara. Allah rufa mana asiri.
Amin, amin.
Shi da lalle kan babu laifi mace ta yi, amma mace ce za ta yi wa mace, ba namiji yi wa mace ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Wato duk turawa ne suka kawo mana wannan fitinar. Su yanzu turawa kai gidajen ado da gidajen gyare-gyare da ake da shi, inda za ka je in ɗa namiji za a yi wa gyare-gyare, gyaran fuska, a yanke masa farce, a aske masa gashin hamata, a yi masa menene, sai ya samu mata suke yi. In ko mace ce za a yi wa, a yi mata massage, a yi mata tausa, a gyaggyara mata, a tayar mata da komaɗa nan, a yi waye, sai kuma samu maza ne suke yi. Ko ga wannan ai fitsara ce, saba Ubangiji kenan. To kuma shikenan dan kawai bature ya ɗauko abu ko sai mu zo mu ɗauka. Allah kuma ya ce so suke dama mu kaucewa ta farkin Ubangiji, waddo law takfuruna kama kafaru fa takununa sawa'a. So suke ku kafirce yadda su so kafirce dan ku zama ɗaya da su. Suna mana hasadar imanin da muke kai ba, aqidar da muke kai suke mana hasada. Dan me muka zama haka, su kuma suka zama daban? So suke mu zama su mu lalace. Allah tsare mana addini.
Haka wakalla wannan ta ce ya halatta irin mata suna zuwa wajen karatu ɗin nan, idan ta ga ko wani malamin ta ko wani mutumin anguwansu hakan nan wanda yake namiji ne, su gaisa da su a hanya?
Ta ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, babu laifi.
Na'am.
In dai gaisuwa ce da sarkin zuciya, babu wata niyya a zuciya, babu komai.
Na'am. Kowane addu'a mace za ta yi akan Allah ya bata miji na gari, kuma wace addu'a za ta yi akan Allah ya ba su zaman lafiya tsakaninta da mijinta?
Ai kin gama tun da kina cikin watan Ramadan. Manzo Allah ya bayyana cewa kowane bawa mummuni yana da alƙawari tsakanin shi da Allah zai ansa masa bukatarsa a cikin wannan wata mai alfarma. Ko da daddare ko da rana kika yi, duk lokaci ne gaba ɗayan Ramadan 24 hours a kowane yini da dare lokaci ne na ansa addu'a. Sai dai kawai ka ce wani lokacin ya fi wani. Lokacin da azumi da bakin ki nan da rana lokaci ne na ansa addu'a. Lokacin shan ruwa haka da daddare 1/3 na dare na ƙarshe lokaci ne na ansa addu'a. Sannan ga Qur'ani da zaki karanta ki yi tawassuli da shi. Duk wannan karki bari wata Ramadan ya wuce ba tare da ke shigar da bukatunki ba, ko da daddare ko da rana ko lokacin qiyamul layl ko ba lokacin qiyamul layl ba, ki shigar da bukatunki na alkhairi. A miji na gari kike so, me kike so, da kike so, haihuwa kike so, zaman lafiya kike so tsakaninki da mijinki, duk kowace ce ƙoƙarin shigar da wannan. Kar ku bari lokacin ya wuce ba tare da ku wuce shi ba. Ba lokaci mai tsada wajen addu'a irin watan Ramadana, sosai da sosai. Kuma abin da ake buƙata addu'a tsarkin zuciya, kyautata alaka tsakanin mutum da Ubangiji. Ya zanto cewa kina roƙon Allah da cikakken fata cewa zai amsa miki. Kar ki rinka roƙon cewa to Allah ga mu gare ka, ko ka ansa ko baka ansa ba, Allahu a'lam. A'a, da cikakken hope cewa Allah zai ansa. Amma idan kina wannan haka haka haka, Allah baya ansa addu'ar haka haka. Manzo Allah ce ku roki Allah kuna da tabbas kawai za a ansa mu. Haka ake so mutum ya addu'a da cikakken wannan hope cewa za a ansa masa. Na'am.
Wannan tana cewa ma mafhumu ala qawlihi sallallahu alaihi wasallam inna ad-dina yusran wa lan yushaddada ad-dina hatta yughlabahu ila akhir.
Abinda ake nufi da wannan addini a mai sauƙi ne, ana nufin cewa ba wani abu na wannan addini da yake da tsanani. Saboda sauƙinsa Sai ka ɗauki yadda za ka iya, amma idan ka ce sai ka yi komai to kuma sai ka kasa gaba ɗaya. Amma ka yi wannan yau, gobe ka yi wancan, jibi ka yi wancan, ka yi wannan yanzu, idan ka gaji ka ci gaba da wancan, in ka gaji ka ci gaba da wannan, to haka addini yake. Kamar yanzu idan ka ce kullum sai ka yi azumi, kullum sai ka yi azumi, sai ka zo ka kasa. Kullum kullum sai ka yi qiyamul layl ko cikin Ramadan ko wajen Ramadan, kila wata rana mutum ya kasa. Ko kuma kullum ka ɗauki wani adadin rako'i sai ka kai wannan adadin, kila wata rana mutum ya kasa. Amma yau idan ka ɗauki azumi ka yi, wata rana ciyarwa, wata rana sadaka, wata rana duba mara lafiya, wata rana faɗin addinin sai ya sa kullum kana jin cikin sababbin ayyuka kake. Shine yusur ɗin da ke ciki. Da za ka rinka jin kanka cikin sababbin ayyuka, kullum kana jaddada nishaɗi, kana tajdid na nishaɗi da karsashinka, shine abin da ake nufi.
Wannan tana cewa iyayenta ne suke so su yi mata aure ba tare da tana so ba, har ta samu wanda aka ce shi yake son ta in ta gaya min cewa shi ita fa ba ta son shi, ba ta son shi, kar ma a fara a kuskura a yi. To amma kuma ya zaga sun je sun shirya da iyayenta har an riga an sa rana, amma ita kuma ta nuna shi cewa fa yanda wai kamar yadda ta rubuta, kamar tsakanin wuta da auduga haka take kin mutumin. Wani shawara za ka bata?
Wallahi shi ya kamata a ba shawara, shi ne bai san abin da yake ba. Wallahi ba kiya so na ba abin da zan san hakura. Da ya zafi. Kuma har ma ta ce masa kamar wuta da auduga, kaga ai kona shi zafi kenan. Ma'ana ita ce wutar fa shine audugar.
Haka ne.
Ba wai ita ce audugar shine wutar ba, ita ce wutar fa shine audugar. Idan ya fahimci wannan yaren in zai ji wannan kasa din ba yadda labarin yake kenan. To kaga ai ina amfanin wannan. Kuma annan dai shawarar da muke baiwa iyayenta shine wato ba a yi wa mutum auren dole ƙarƙashin dokoki na addinin musulunci. Ana yin aure ne bisa ga zaɓi. Idan iyaye suka ga wani wanda suke so ya auri yarsu, to lallashinta za su yi da wayo da dabara da shawara har su karkato zuciyarta ta so shi, amma ba su tirsasa ta da ƙarfi ba sai ta so shi. Idan suka yi iya nasu dabara, iya nasu wayo, duk taki sai su haƙura, babu dole. Sai su yi fatan Ubangiji ta'ala ya yi mata zaɓi na gari ta samu wani wanda yake kuma nagari. Wannan baya nufin ita ya kuma ta je ta kawo duk wanda ta ga dama. Ta iya zuwa ta je ta kawo wani iyaye ba su yarda da addinin sa ba, ba su yarda da nutsuwarsa ba, tunda manzo Allah ya ba su sikeli da za su auna. Za a takum man tardawna dinahu wa khuluquhu fa ankihuhu. Idan mutum ya zo kun yarda da addinin sa da ɗabi'unsa, ta je ta kawo wani wanda yake kawai ya je ya kallame ta da daɗin zance amma bai da kirki. A nan gurin su ma sai su ki su hau kujerar naki. Amma dai abin da nake so in ce a nan gurin shine ba shi halatta ga iyaye su aurar da yasu aure na tilas, dole sai ga wanda take so. Wannan haka hadisan manzon Allah suka nuna. Ke kuma ki yi ƙoƙarin mahaifanki dan ki nuna musu haka. Ki yi ƙoƙarin ki samu wani malami da kika san mahaifinki ya yarda da shi ko yana sauraron karatunsa, ki isar da kukanki wurin wannan malamin dan ya nemi mahaifin naki su yi magana a fahimci juna dan a san yadda za a takawa abin burki. Wannan shine shawarar da zan iya faruwa kai. Wallahu a'lam.
Wannan kuma yan uwanta ne suka dare mata gabaki ɗaya, wai dalili akai shine ita ta yi tsayi, ta yi tsayin daka akan lokacin da za a yi aurenta, ta hana duk waɗansu al'adu. To sai shi kenan dangi sai suka ƙaurace mata, suka daina zuwa wurinta duk yan uwanta. Ita kuma bata daina ba, ta yi to da abin bai yiwu ba sai ita ma ta bar su ta daina zuwa.
A kar ta bar su gaba ɗaya akan ta daina zuwa, ta ɗan ba su hutu.
Na'am.
Ta ɗan ba su hutu waɗansu watanni, sai kuma wata rana kuma kawai ba sa tsammanin ta sai su ganta. Da haka da haka za su fahimta su dawo. Ba yau da gobe ba tana nan, yau da gobe ba ta bar komai ba. Ke dai ba za ki tsaya akan wannan matsayar ki ba, abin da kika yi yayi daidai kuma Allah ba ki lada. Kuma gaskiya ana son irin waɗannan jaruman waɗanda za su tsaya sosai su kawo juyin juyi hali na addini, su yaƙi al'adu wanda ba su dace ba don a tabbatar da sunna, a tabbatar da koyarwar addini. Wannan shine daidai. Ko za ka ɓata da kowa, sai dai in mutum ya yi faɗa da kai, kai ba za ka yi faɗa da shi ba. In mutum ya yi gaba da kai, kai ba za ka yi gaba da shi ba. In kika je kika gaishe su, kika gaishe su suka ki, sai ki dan ba su hutu wata ɗaya, wata biyu, wata rana kuma sai su ganki. Duk lokacin da kika fita ki rinka jin ibada kika fita, kina da lada har ki dawo.
Ki je gidan wannan ke sallama, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, lafiya, an ansa ba ansa ba, an ansa sama sama, kin yi magana 10 an yi ɗaya, ke da kin ci riba. To sai an jima ki tafi. Wata rana sai ki yi girki sai ki aika musu, ko da karamar sallah ki girki sai ki aika, ko ki sai su da wani menene biskit ki aika wa yaran kanana, ko waɗansu ƴan kayan yara, da haka ake dabara shikenan. Ko musamman ku mata, duk wanda suke gaba da kai da ka kulla alaka da ɗanta ka riga ka rusa wannan gabar, ko ba shikenan ba. Da kin ga wata riga da za ta wa yarta kyau kika sayo mata, shikenan gabar ta kare fa. Kira wallahi wancan da ba fahimce ki ba da yawar Allah. A sun fahimce ki tun lokacin, kawai al'ada suke bi. Ke dai a ƙyale, ba a fahimce ki ba yanzu an fahimta, ta zauna lafiya.
Haka wakalla sai ka yi bayani ka ce Allah ya ce mazan da suka samu shiga aljanna suna da mataye masu fararen ido. To su kuma matan fa wai suna da mazaje masu fararen ido da su ba?
Su ma haka. A duk aljanna ba mummuna, kowa a aljanna dan gaye ne ba kazami, kowa a aljanna kyakkyawa ne ba mummuna, ko mazan ko matan gaba ɗaya. Tunda Allah ya ce at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat, gaba ɗaya haka ake maza da matan, masu kyawu ne ta fuskar halitta ko masu kyawun hali ne, kyan hali da kyan halitta, gaba ɗaya maza da mata cikin aljanna.
Wai menene matsayin yin aure da mata tana da ciki aka yi ta yi aure kuma?
Bai halatta ba. Idan an sani kawai auren ya mutu nan take sai a raba su, su je har sai ta haihu tukuna.
Wai kuma me matsayin malamin da ya ɗaura auren?
A to yayi kuskure kenan. Auren dai bai ɗauru bayan an ɗaura da shi, aure bai ɗauru ba, bai halatta ba kuma. Bai halatta su ci gaba ba, in sun ci gaba to su tabbatar ba aure suke ba.
To ta hanyar da bata dace ba sai ya wata ta samu ciki, to kuma sai ranar auren sai aka ce shi wannan dare a tsakanin su abin ya faru, aka ce a ɗaura aure. Yaya wannan
Ko shi ne bai halatta ba. Ko shi ne bai halatta ba.
A batun auren wani ranar da ta haihu sai aka ce kuma su yi aure a tsakanin su.
O da ta haihu sai aka ce su yi aure a tsakanin su. Eh, idan ta haihu ta yi istibra'i kenan. Idan ta haihu aka ɗaura aure ya halatta. Kawai matsalar da za a samu, wannan ɗa da ta haifa kaga za ta je da shi gidan a matsayin ɗa ne na aure, ko ba ɗan aure ba ne ba. Ba za a ba shi hukunce-hukunce na ɗan aure ba wajen gado da sauran haƙƙoƙi da ɗaki da su akan mahaifi, duk ba ya da su da ƙa'ida ta addinin musulunci. Tambayar ƙarshe, tambayar ƙarshe.
Mun zo na ƙarshe ne ma wannan, don tana cewa ba Allah mala a sanar in akwai tafsirin mata ne gobe.
Eh, a gobe ba tafsirin mata, akwai lacca da aka gaice ni a wata makarantar 'yan mata ta nan wajen kusa da secretariat, ban san sunan makarantar ba.
Women Teachers College ne.
Ƙungiyar Form 1 ne suka tsara lecture a nan kusa da secretariat, ban san sunan makarantar Ban san ta ba tun da
makarantar mana wanda suka sani. Ya?
Ba Imam Malik ba, ba Imam Malik ba. Makarantar 'yan mata zan kan titin nan. Eh? Kirika san masunanta?
Haka da makalla wani sekretariya ne dan na kana nan, wannan federal secretariat ne. Na nan federal secretariat ne ga secretariat Musa Usman.
Musa Usman ne ke nufi. Opposite da ita.
To haka ne. Sannan ya kanu na haka ne akwai.
Eh? GGC kenan ko?
Girls Government College ko?
To a can ne insha Allah gobe da safe. Dan haka tafsiri sai jibi idan Allah ya kai mu.
To Allah ya saka malam da alheri, da fatan kuma za mu amfana da duk abubuwan da muka ji. Sai masu neman addu'o'i takardun su yana nan mu aka raba kallon.
To addu'o'in mu gaba ɗaya Ubangiji ta Allah shi biya mana. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
آمين.
ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.